Wani ceto ne ba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan yi ceto, zan yi ceto, zan yi ceto, har sai na zo bakin siraɗi wanda babu wanda daga cikin halitta sai ya ƙetare ta wannan siraɗin, wanda amana za ta zo ta tsaya, zumunci zai zo ya tsaya, wasu suna wucewa tamkar walƙiya, wasu tamkar a ingarman doki, wasu suna tafiya da sauri a irin tafiya irin ta sadaukai, wasu suna tafiya a hankali, wasu suna tafiya da jan gindi, wasu kuma suna tafiya wutar jahannama tana laso naman jikinsu. A wannan bigiran annabi zai tsaya a wannan ƙofar siraɗin, zaka inga ji yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Annabi zai yi ceto, zai yi ceto, zai yi ceto, zai shiga cikin wutar jahannama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ba su sikakan takaddarsu ta aiki, wanda Allah ya kaddarta tun fil azal ba a taɓa hukunta cewa su ‘yan aljanna ba ne masu rahama, annabi zai shiga cikin aljanna zai fito da su. Wuta da kanta zaka ji tana cewa, sannan mai gadin wuta zaka ji yana cewa ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma tarakta li gadabi rabbika fi ummatika min niqmatin. Ya rasulullah, a cikin nufin azabar da Ubangiji yayi wa al'ummaka baka bar da daidai da ƙwayar zara ba, ka goge komai. Wuta za ta yi kuka ta yi ihu, Allah zai ce ki yi haƙuri, za a tashi manya-manyan dumatsa, za a inga cika wuta, za a inga cika wuta, har sai ta ji ta ce ya Ubangiji ya isa. Shine cewa wala saufa yu'tika rabbuka fitar daɗin nan. Har sai manzon Allah ya ce ba zan yarda ba, ni kuma sai na duba na tabbatar babu wani wanda ya yi imani daidai da misƙalar zarratin min khardalin na imani, sai na fito da shi. Wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah sai na fito da shi, babu wanda zan bari. Da haka Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Ne.
Annabi mun gode.
Na.
To.
Qala.
To ya ce
Alfu qasrin min lu'lu'in.
To ya ce abin da ake nufi wa sofa yu'ika fatar da Allah zai baka gidaje 1000 na bene na wa'inda duk na lu'ulu'u ne.
Turabuhunna almisku.
Wato ƙasar da aka yi wannan gidajen almiski ne, ɗan tsagwaro.
Wa fihi ma yuslihuhunna.
Kuma a cikin wannan gidan akwai dukkanin abin da zai daɗaɗa wa ma'abocin wannan zaman gidan.